Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dan Makaho, kashi na 12. Yana cikin banka mu cikin shuta waya shi ta ringi. Doka yayi kalli mai kiran, zaki ya gami da ɗora waya a kunne. Da muryarta mai daɗin sauraro ta ce, "Hello masoyi." Lumshe ido ya buɗe ya ce, "Waye?" Yana jin sautin murmushinta ta ce, "Sunana Labiba Ahmad kuma ina son ka." Jiya kamar yayi ihu. Da ta san yanayin da take saka shi a duk lokacin da ta farta kalmar so a gare shi, da ta rage faɗa ko kuma ta bar faɗa ga baki ɗaya. Ka ɗan fito wajen ɗakin ka. Kamar yana kallon ta ce, "Menene?" Cike da shagwaba ta ce, "Dan Allah masoyi ka fito ƙofar ɗakin ka, wani abu kawai za ka gani." Kamar ba zai tashi ba ya tashi da ya fita. Yana fita ya ganta zaune kan dakalin tsakar gidan yayanta. Murmushi ta mishi tare da kashe mishi ido. Bai san sanda ya zauna ba shi ma bakin ƙofar ɗakin nashi ba yana kallon ta. Taku 30 zai kai shi gare da ita ma haka. Yau masoyi, ka zo na nan ina kallon ka ina waya da kai. Murya shayi ce, "Me yake so ne?" Da jin daɗi ta ce, "Good question. Kai nake so." Tana ganin hararar shi daga inda take, ta yi dariya ta ce, "Komai kyau yake maka." Ya ce, "Zan kashe wayata fa." "Ka kashe amma ka tsaya na ci gaba da kallon ka." Ido cikin ido suke kallon juna bai kuma kashe wayar ba. Sun ɗau minti ɗaya haka kafin ya ji ta ce, "Ko ban shigo ɗakin gaba in na samu ganin ka irin haka ya wadatar da ni." Duk wayar ta mutu sakamakon karewar credit ɗinta. Da sauri zai kalli wayar shi ga call ended. Shi ya san bai kashe wayar ba, baya so ya katse wayar. Yana son su ci gaba da magana, yana jin daɗin muryarta. So ya sake kiranta, ya mamanta tana gaban shi. Tana lura da shi sosai har ya ɗago kai ya kalle ta. Dariya ta yi, ta mishi alama katin wayan ne ya kare. Kunya ya ji dan gani yake ta ɗago damuwa a fuskar shi. Tashi ya yi shige ɗaki. Ita ko farin ciki kamar an mata kyauta kujerar maka. Tana cikin jin daɗin ta ne wayar ji ta shigo. Murmushi ta yi ta ɗauka da sallama, da ƙorafi ya fara. "Labina, anya kin damu da ni kuwa? Ba kya nema na, ba kya kira na. In na kira ki ba kya ɗauka. Ko laifi ne miki Labi?" Kamar yana gaban ta girgiza kai ta ce, "Ko ɗaya ce, wallahi issues ne suke ta faruwa a gida. Ruwan saman da aka yi kwana biyu bangon gidan mai faɗi." Jawad ya jajanta mata ya ce, "Yau Saturday kuna gida?" Ta ce, "Eh wallahi." "Ina za ki je to?" A ran ta ce ɗakin masoyi, amma a fili ta ce, "Babu fa. Ina gida ba wurin zuwa." Cike da shauƙi Jawad ya ce, "Ya kamata a ce ina kallon ki a halin yanzu. Wallahi Labiba na yi missing ɗinki sosai." Murmushi dai ta ce, "Ni ma na yi missing ɗinka." Jawad ya ce, "Ki saurari nan da next week ko na sama. Insha Allah zan so na ganki farin ciki na." Murmushi Labiba ta yi ta ce, "To na gode." Firar soyayya suka kafin ya mata sallama. Tashi ta faɗa kicin don ɗora sanwar rana. Kullum sai Labiba ta je ɗakin zai ta gan shi kafin ta tafi makaranta. So da dama har ta gama surutun da ta fito bai ce mata komai. Ba ta kuma zuciya dan banza da yake da ita baya hana ta dawowa gobe. In kuma ta dawo makaranta za ta ɗaya bincin iskali ta ga in yana nan. In ko baya nan da ta dawo gida za ta kwala mai kira a waya. Ya fito waje suna kallon juna daga inda suke suna waya. Yau Talata sun fito daga aji ita da Aisha suna zaune a kafe suna cin abinci sai ga Abu Sadiq. Da murmushi ya karasa gunsu su ma suka mai da martanin murmushin. Kujera ya zauna yana jifan Labiba da kallon ƙauna. Tana cin abincin ta waiga ta kalle shi ta ce, "Ba za ka bar kallo na haka ba sai ka ƙara sona? Bayan na ce maka ka daina sona." Shafa ɗan gemun shi ya ce, "Ba ni zan yanke hukuncin daina son ki ba Labiba. Ba yin kaina ba ne." Cokalin hannun ta aji ta ce, "Na sani ba yin kanka ba ne. So ne ba kai laifi ba. Ba kai ka zaɓi ka so na ba zuciyarka ce. Wanda baka da damar control ɗinta in har ka kamu da soyayya. Za ta iya kamuwa da san fari baƙi mai kyau ko mara kyau. Nakasashe ko mai lafiya, mashayiya ko mazinaciya. So ba choice ɗinka ba ne, ba kai ke zaɓar so ba, so ɗin ne ke zaɓar ka. Amma ina kiranka da kai so domin Allah." Abu Sadiq ya ce, "Kin ga wannan dalilin ne yasa nake jin zuciyata ba za ta iya daina son ki ba. Wallahi bana son weekend sai saboda bana samun ganin ki. Kin hana ni kwatancen gidanku ya zan yi?" Kin ji da kai ta ce, "Na san yadda kake ji, trust me. Wani lokacin zaka ji zuciyarka kamar ta dare duk lokacin da baka tare da ni ko? To so ne. Shi fa ka so yake, bai da haƙuri kamar zawo. Ina maka uzuri, ni ma kaman uzuri. Abokantaka kawai zan iya baka. Wallahi ka fi ƙarfin wulakanci guna, shi yasa nake gaya maka iyakar gaskiya ta." Bayan son maganar nan, miƙewa ya tare da kallon Aisha da ta cika da takaicin Labiba. Ya ce, "Sholi, bari in je class." Da kira Aisha ta murmusa ta ce, "Abu Sadiq bye." Ba tare da Labiba ta lura da Aisha ba ta ci gaba da cin abincinta. Aisha ta zungure ta da kafa. Labiba ta ce, "Ya dai?" Aisha ta ce, "Wai ki Labiba me ke damin ki?" Da mamakin da ta kalla Aisha ta ce, "Me ya faru?" Asala Aisha ta ce, "Why are you so blunt? Me yasa ba kya kauda ido? Me yasa kike faɗan abu kai tsaye? Mace ba kike fa? Da yake ma Abu Sadiq magana haka wallahi ji ne kamar na kace ki da mari don kunya da takeici. Kin saki baki sai mishi bayani yake kallon. A'a ki ga dakta din soyayya. Kin san me ke damun shi kaza da kaza. Ki dinga sawa bakin ki linzami. Da zama na ji samu zana gulmanki. Wai kin ce mai Yusuf kayan da ya saka sun mishi kyau. Labiba Ahmad, ina ruwanki da kyan da Yusuf yayi? Me ruwanki da kayan da ya saka? Na san you are a straightforward person. Amma ba komai ba ne ya zo bakin ki zaki faɗa mu especially maza. Ban san ya kuke yi a kudu ba, amma mu a nan arewa ba haka muke yi ba. Yanayin maganar da namiji daban take. Jifa da karan da Abu Sadiq ya zo gaya miki sirrin shi, tun kafin ya faɗa kika ce kin san yana son ki.
Haka fa kika ce mishi na san kana so na gaba da gaba fa. Haba Labiba, dan Allah ki dinga jan aji. In namiji ya zo miki da wani bukatan so, ki nuna ma baki san me yake nufi ba sai ya furta da bakin shi. Duk da ya jawa da yayana ne, amma wallahi kin yi saurin ba da kai da ya ce yana son ki, baki bashi wahala ba. Labiba, I'm not criticizing you. Ba zan ɗauka ban aka ci gaba da yi da ke kawai dan kina faɗin ra'ayinki ba, wanda tsakaninki ne da Allah. But dan Allah ki sai ma kanki mutunci. Mace da yanga nuna isa da aji aka santa, ba saurin ba da kai bori yaho ba. A haka maza na son ki, ina ga kin fara jan aji da yanga. Labiba da take sauraron ƙawarta tana jin abin da take cewa, tace, "Aisha Usman, kina ta faɗan aji aji. Me yake nufi da aji? Wai me shi ajin?" Aisha ta kalle ta sosai, ta karanci haran da bata san me take nufi ba. Ta gyara zamanta ta ce, "Labiba, you are a treasure and you are priceless. Do not give anyone reason to look down on you. Do not let anyone stomp on your pride. It is okay to be straightforward, but here in the north, a girl's ego comes first, okay?" Ta daɗe tana nazarin maganganun Aisha kafin ta ce, "Aisha, so a arewa zubar da aji ne in aka fara approaching guy? Like ka ce kana son namiji, maybe dan yana burge ka or something?" Da sauri Aisha ta ce, "What? Ai da in tare ka in ce maka ina son ka, gwara son ka ya kashe ni. Wannan ai zubar da aji ne, ba girma." Murmushin da kai ce ta ce, "To, dalilin kenan? Shi yasa in ta ce ma dan makaho tana son shi yake jin kamar ta ce zo mu yi zina ko zo mu kashe wani? Abin mamaki ba zai taɓa ƙarewa ba. Aisha, yanzu in na ce ma namiji ina son ka, ina ƙaunar ka, dan Allah ka so na fa." Aisha ta zara ido kamar Labiba ta yi sabo da ce, "Na ce miki da ki gaya namiji haka gara kin koma gun mahalicin ki da san shi. Ai zaki sha gori tunda ke kika ce kina san shi. Zai ta tutiya kan cewa ba shi ya ce yana son ki ba, ke ce kika roƙe shi da ya so ki. Za kuma ki ga wulakanci kala kala in dai namiji ne." Labiba da tambayoyi kala kala a bakinta, ta ce, "Zai ta miki wulakanci ya ce baki da aji ko?" Da sauri Aisha ta ce, "Eh mana, zai ce ki dai baki da aji, kin kawo min tallar kanki, ballagaza kawai." Da sauri Labiba ta ce, "Me ballagaza?" Aisha ta ce, "Worthless person with no self respect." Wani murmushin takeici ya subuce mata hankali ta ce, "Wow." Nan ne kalaman shi suka dawo mata. "Ki sani ba zan taɓa son mace mara aji ba, ba zan so ballagaza irin ki ba mai tallan kanta. Macen da zan so ko nan gaba za ta kasance mai aji, mai kunya." A yanzu ne ta fahimci duk wata kalma da ta fito daga bakin shi. Me yasa bata fahimci haka ba? Ya rab. Kallon da yake mata kenan. Tashi ta saba jakarta ta ce, "Aisha, gida zan je." Aisha da mamaki ta ce, "Gida? Lectures ɗin 2 to 4 ɗin ba." Labiba ta girgiza kai ta ce, "Ba zan yi ba, gida dai nake son zuwa." Nan da nan Aisha ta shiga damuwa ta ce, "Labiba, kin ji haushin magana da na miki ne? Ki yi haƙuri dan Allah." Labiba ta murmusa ta ce, "Ko kaɗan Aisha, baki bani haushi ba. Illa ma taimaka min da kika fito da ni daga duhu. Sai dai in gode miki. Aisha, zan ganki gobe insha Allah." Da sauri Labiba ta fita daga cafeteria ta bar Aisha. Straight ta fita daga makaranta ta kuce sa a samun abin hawa, bata tsaya ko ina ba sai gida. Tun zuwan da Katsina yau ne karo na farko da ta jiranta ya ɓaci. Ita yake makallan ballagaza mara aji, wacce ba ta da kamun kai? To laifin me ta yi? San shi shine laifin haiki danganta ta da ballagaza mara aji? Saboda san shi, ya Allah. Ta yi mamaki, sakamakon da kake samu kenan ka faɗa son wani? To in dai haka so yake, Allah wadaran so, ba ta so kuma, ba ta so ta yi soyayya kuma. Rinsa idan ta yi tana ya fi gaya mata baƙaƙen maganganu da yawa. Tunanin wanda ta yi wanda ya ɓata ranta fiye da kowanne inda yake cewa, "Ba zan taɓa son ki ba dan baki da aji, ba na son classless person. Kina zuwa ɗakin namiji, ya san ko dama haka yake? Wa ya san iya adadin mutanen da kika kai kanki wurin su? Tunda ke nuna rashin tsoro a duk abin da nake yunƙuri miki, wa ya san ko kin saba? Wa ya san ko ke yar hannu ce? Dan Allah ki fice min daga ɗaki, ki koyi kamun kai, ki zama mai aji, da hannu zan kawo kaina wurin ki, ba ke ki kawo kanki wurina ba." Duk da Hausan da yake ya girmama Hausarta, ta yi amanna wannan ba abin alheri ya faɗa ba. Bata san me yake nufi ba, amma ita ta san za ta koyi kamun kai kamar yadda ya buƙata. Za ta yi aji, za kuma ta daina kai kanta gunshi sai ya kawo kanshi gunta. Za ta bi kalaman Aisha, sai dai san shi ya kashe ta in yana kisa, amma za ta sai kanta mutunci. Yau tun ƙarfe 3 yake gida, dan ɗazun da safe ta ce mishi 4 za ta dawo. Har 4 ta wuce yana zaune bai ga gittawar ta ba. Har 5 yi ta lege ga ta inda za ta fito, shiru ba alamunta. Ba wayar kuma. Sai shida saura ya ga ta fito daga ɗakinta, amma ko kallon bangon gidansa ba ta yi ba. Mamaki ya kashe ɗan makaho. Hakan na nufin ta dawo gida kafin 4, amma bata neme shi ba kamar yadda ta saba. Ya dai share ya fita, bayan magriba ya ta tsammanin wayar ta ba ita ba alamunta. Ya damu, me yasa bata neme shi ba tun safe? Ko ba ta da credit ne a waya? To me yasa bata zo gun shi ba, ko bata samu dama ba? Da tunanin da ya kwanta tare gagara safiya ta yi, dan ya san dole za ta zo ganin shi kafin ta tafi school. Ita ko Labiba tunda uwa ta haife ta bata taba kasa bacci ba irin daren ranar. Zuciyarta har wani zugin zafi take yi. Alwalar tunanin kawai ta hau laya ta fara sallah don samun sauƙi. Washe gari da safe ta tashi ta yi mai yara wanka, ta ba su breakfast, ta fita ba tare da ganin Zaid ba. Karo na farko tun bayan rushewar bango, duk jinta take yi wani iri. Shi ko yana zaman jiran ta har 10 don zuwa ta gaya mishi za ta tafi makaranta. Amma shiru ba har 11. Waye shi duba ya ga ba kira balle message. Mamaki ya kashe shi. Tashi da sauri ya fita ganin 12 saura. Bencin Iskali ya nufa. "Iskali, ka ga wucewar yarinyar nan?" Iskali da neman magana ya ce, "Wace yarinya kenan?" Murɗan makaho ya sha ya ce, "Bibs mana." Iskali ya ce, "Yau ina buɗe shago na ga wucewar ta tun wajen 8:40." Hannu ya sa cikin sumar kanshi, tunani kuma da 20 a kwanyar shi. Da kire koma gida don jiran dawowarta.
Bai ga dawowarta ba, ba kuma kira. Damuwa ya shiga fiye da zato, ganin haska kwana suka tashi Labiba bata kira shi ba, bata kuma neme shi ba. Hankalin shi ya tashi, to ko wani abu ya mata, ko ta jawo shi maganganun da yake mata ne. Amma yau sharban da ya mata wata magana. Ai ko bayan nan ta zo ɗakin ya fi nawa. Kuma shekaran jiya sun daɗe suna waya, me ya faru ne? Haka suka ci gaba da wasan ɓuya har sai a kwana na uku wanda shine Juma'a. Ya fito ya zauna kan dakalin da suke waya. Tun bayan sallar asuba yake zaune a wurin, yau sai ya ga fitar ta. A gaban idon shi ta mai yara shirin makaranta, a gaban idon shi ta shigar kalacin su, kasancewa kicin da toilet duk a tsakar gida suke. Yana zaune yayin Muhammad ya fito riƙe da hannun yaran, bayan Anta Asi ta rako su suka fita. A gaban idon shi Labiba ta fito daga ɗakin ta sanye da zani da hijab da kwandon wanka ta shiga toilet. Mamaki yake yadda ko ta gefen ido bai ga ta kalli bangon gidansu ba, har ta kawai take yi. Bata damu da ta kalli gefen shi balle ta san akwai halitta a gurin. Yadda damuwa ta bayyana a fuskar Zaid, wanda yanzu ya tabbata something is wrong somewhere. Yana ganin ta fito ta leƙa ɗakin Anta Asi ta mata sallama. Yayi saurin tashi shi ma ya fita daga gidan sauri sauri gudu gudu don ya cin mata. Tafiya take yi kawai shi ko ya bi bayan ta. Ta ji kamar ana binta. Ta juyo ta mishi kallo ɗaya ta watsar, daidai nan zuwan wani mai keke napep. Ta hau ba tare ta ce mai napep ɗin ga inda za ta ba. Durus Zaid yayi, menene hakan? Bata gane shi ba ne? Gaban shi ya dinga faɗuwa, zuwa ya shagon iskali ya karɓo ya hau zuƙa. Sai da ya ji shi tatil. Gida ya je ya hau bacci, bai tashi ba sai ƙarfe 4 na rana. Ba ta ce ga miss call ɗinta amma babu. Gaban shi ya tsananta faɗuwa. Karo na farko a rayuwar shi da ya samu kanshi da kiranta a waya, amma sai dai me waya har ta gama ringin ba ɗauka ba. Yana da tabbacin ta dawo saboda yau Juma'a. Sai kira yi no answer. Kuma zo ta ce cigaba da kiran line ba a ɗauka. 27 miss call sai mata, daga baya sai jin waya yayi a kashe. So sai ya ga tashin hankali, message ya tura mata yana son sanin me ke faruwa. Da me yasa ta bar neman shi? Me yasa ta bar kiran shi? Amma ba reply. Haka yi kwanan bakin ciki da tararrafi. Weekend sai ya shigo, dan makaho ya fige ya kanjame. Kofar ɗakin shi ta zama wurin zaman shi. Anta Asiya ta sha ganin shi zaune a wurin, sai dai ta murmusa mai daga inda take. Amma ba ta son zaman shi a wurin yana kalle musu gida. Ya zama da kullum cikin hijab take. Su Safir ko sai dai musu alamu da su zo suka tsallaka. Ya riƙe sai na musu hannunka mai sanda yana ina mama. Amira ta ce tana ɗakin ta. Ina baba? Suka ce yana kasuwa. Ya ɗan yi jim ya ce ina Bibs? Suka ce wa? Sai dai su suka yi ce Labiba. Amira ta ce Anti Labiba tana ɗaki. Zai ce oke ku koma gida. Suka tsallaka suka wuce. Wato shine ba ta san gani take kulle kanta a ɗaki. Yanzu inda take zama ta bari ko? Wani ya ce ta shishige mai in ta san za ta bari? Uban wa ya ce mata shigo rayuwar shi? Damuwarta dan ta gyara mishi yasa take azabtar da shi ko? To dole ya samu mafita, ba zai iya ba wallahi, ya gaji kuma. Karfe 12:30 na dare ya tabbatar duk sun yi bacci, ba tare da tunani bibi ya tsallaka gidan Malam Muhammad. Ba fargaba ko wani tsoro ya faɗa ɗakin Labiba. Ɗakin na wurin mosquito coil. Wai shi haska ya ga inda zai ganta. Bai ganta ba sai Amira da Sabit da ya gani akan gado. Tana ina? Ya tambaye kanshi. Yana waigawa ya ganta kanta a ƙasa tana sujjada. Idan shi murza ya kunna wutar ɗakin kasancewar da wuta. Labiba na cikin sallah ta yi zaton Anta Asi ce sai bata damu ba ta ci gaba da sallarta. Dan Anta Asi kan shigo ɗaukar wani abu a wardrobe ɗinsu. Tana idan wata ɗaga kai ta kalle shi, gaban ta yanke ya faɗi, zuciyarta ta karaya. Da kyar ta maza ta miƙe tsaye ta linke ta dumarta, ta wuce shi ta kashe hasken wutar lantarkin. Dama torchlight ɗin wayar shi bai mutu ba, ɗakin da ɗan haske. Garin tana niyyar hawa gado ta kwanta, tana son ta gwada mishi cewa bata san da wata halitta a wurin ba, ya sa shi kiran sunanta. Muryar shi cike da yanayi masu wuyar fasarwa. Cik ta tsaya ba tare ta juyo ba, illa fasa hawa gadon da ta yi. Bibs, me na yi miki? Ba amsa. A tsorace ce, ko kin daina suna ne? Jin tambayar ta yi wani iri, shi kuma gani kamar bata ji ba ne, ya sake maimaita mata. Kin bar suna ne? Me na miki to da zaki bar suna? Ki ci gaba da suna kar ki daina. Baki tangame tana sauraron zantukan bakin shi, ta kai ce tarnike ta. Bai zo don ya faɗa mata yana son ta ba ko kuma don ya yi kewarta sosai. Ta zata ya zo neman ta ne kamar yadda ya ga mata in ta yi aji kila ya kawo kanshi gare ta. Shin ba ta yi ajin ba? Ko yin ajin ya wuce kama kanta na kwana 2. Cikin daren nan zuwa ya kawai ya gaya mata ta ci gaba da son shi? Seriously? Ya ma mugu raina mata wayo. Cikin zafin nama ta ƙara saurin ƙofar ta buɗe ta sosai ta ce, fita. Sosai mamakin ta, amma abin mamaki shine yadda ta rikide ta canza lokaci guda. A kausashe ta ce, ka fitan min daga ɗaki ka kuma ka sake shigo min ɗaki. Duk ran da ka faɗo min ɗaki haka kamar yadda kai, wallahi zan maka ihun ɓarawo. Tun muna shi da juna yanzu ka fitan min daga ɗaki. Sosai yayi mamakin ta, jiki a sanye ya daga kafafun shi da kyar ya fita ta gaban ta. Yana yi yana waiwayenta. Yana saka kafa ya fita daga ɗakin ta datse ƙofar da ƙarfi tana numfashi sama sama. Hawaye ta fara, ta ba kanta wahala, ta wahalar da zuciyarta. Tashi ta yi, maimakon ta kwanta sai ta ci gaba da sallolinta har bacci ya kwashe ta a wurin. Zai kam tun da ya bar ɗakin ƙafafun shi suka mishi nauyi, da kire isa ɗakin shi ya zube kan gado. Hannun daman shi ya sa ya murji idan hagun shi, a bayyane ya ce, me ke faruwa da Bibs? Ya Allah. A haka ya bacci, washe gari bayan asuba bai shiga ɗakin shi ba, ya tsaya bakin ƙofa. Ya kwala mata kira a waya no answer. Yana tsaye ga fito ta daga ɗaki ta shiga toilet ɗauro alwala asuba. Minti 10 ya bata, ya tafi ta idar da sallan ya sake kira, bata amsa ba. Haka yi ta trying amma ba amsa, ƙarshe sai jin waye a rufe. Tsaki ya ji kamar ya faɗa gidan, Zama ya da bas akan idan shi gari ya waye. Kan idan shi yayin shi ya fito ɗauke da ƙaramar jaka da alama tafiya zai yi. Kan idan shi Labiba ta fito don yi mishi sallama. Tana fitowa ko ta kalli inda zai yake. Idanuwansu ne suka sarƙe da juna. Musayar kallon kallo suke wa junansu, kowannensu da abin da yake kitsawa a ran shi. Daga baya Labiba ta watsar ta bayan Anta Asi, suka raka baban Amira har ƙofa. Yana ji suna mai fatan sauka lafiya kafin suka dawo suka shiga ɗakin Anta Asiya. Muryar Dalu ta katse shi. "Ina kwana ya Zaid?" Firgige ta juya ya kalle ta, murmushi suka saka ma junansu kafin ya ce, "Sadin Mansi." Karasuwa tana kallon gidan Malam Muhammad bayan ta zauna kusa da yayanta. Ta ce, "Me ya faru nan?" Zai da ɗan kalle ta ya ce, "Sadiya Alizaki, anya kina gidan nan kuwa?" Ta ce, "Yaya yaro sharban da na zo Boskotas. Ba ka zama kuma ko da yaushe kake zuwa, kafin na zo ka riga ka zo cikin gida. Ruwan saman da aka yi last 2 weeks ne ya rushe bangon. An gyara amma ko kwana 2 bai ƙara rushewa. I'm not sure what's taking so long ba a ƙara gyarawa ba." Ta ce, "Ya kamata a gyara, wurin is too open. Kuma fa na gidan ana gani. They need privacy. Ka san a tsakar gida suke zama, ban san yanzu ya suke yi ba." Zai dai murji irin shi ya ce, "Na san Malam Muhammad bai da kuɗin siyan sabbin blocks da ya siya, dan shi ne a takure." Dalo ta ce, "Ai baba ya kamata ya ɗauke mishi gyaran." Zai ce babu ya mata shi ta hana shi gyaran. Dalo ta murmushin da kai ce ta ce, "Allah shi kyauta. Ya gidan, wa ki takura miki?" Daura kanta ta kan kafaɗin shi ta ce, "Ba kowa. Sai dai yayin Uncle Hudi ta saka ni dafa miti yana sa ni ina kai mishi ɗaki. I don't like it." Zai dai cije baki hajiji gefen kunnen shi da taso. Ya ce, "Kake sake ce mishi uncle, ba kanin uwarki ba ne. Kuma ya sake kiran ki ɗakin shi kake je. Ya sa Anna ita ce diyar shi baki ba." God, me yasa ban ma ga hatsarin zaman shi cikin gidan ba? Da sake ba zai yiwu ba ma. Wait Dalo, tsaya. Tun zuwan Hudu gida ya taɓa miki wata maganar banza ko ya taɓa ki ko ya riƙe ki? Da sauri ta girgiza kai ta ce, "A'a." Ya ce, "Ko so ɗaya?" Ta gida kai ta ce, "Eh, bai taɓa ba. Dafa baya min magana ko an tana zagi na taya ta yake yi. Amma just recently ya fara sa na aiki yana cewa in kawo mishi ɗaki." Murmushin ta kai ce ya ce, "He is developing interest in you. Ai ko zai ci uban shi. Wallahi billahi ya taɓa ki sai na kashe shi." Firgita ta yi sosai, tsoro yayin ta ya bata, bata taɓa ganin shi a irin yanayin nan ba. Yanzu ta ankara da wata irin magana da yake irin ta 'yan sara suka 'yan daba. Sai ta nadama gaya mishi. Ta ce, "Ya bai fa min komai ba." Zai ce, "Stay the hell away from him. Duk ran da ya ce ki dafa mai ruwan zafi ki ce ba za ki ba, ki ba 'yar aikin uwar shi bace ba. In kuma ya matsa ki zo ki gaya min, kin ji ai." Yaya ba zan iya mishi rashin kunya ba. Ture ta yi ce, "Ni kuma ki bijire min, zan koci uban Hudu." Da sauri ta ce, "Yaya ka yi haƙuri, ba haka nake nufi ba, ka yi haƙuri dan Allah. Yaya wallahi bai taɓa min wata magana ba, ruwan zafi kawai yake cewa in kai mishi. I'm not complaining. I just don't feel comfortable entering his room. Amma in yi min wani abin da ba shi kenan ba yaya zan gaya maka. Ka yi haƙuri dan Allah, ba na son tashin hankali kuma." A hankali yake sauke numfashi, zuciyarshi na ɗan yin sanyi. Kallon ta ya suka sako juna da murmushi. Ta ce, "Yaya, ka kira min Mansi, ban da kuɗi a wayata." Yar Nokia ɗin shi da ta ciro bali ya miƙa mata, ta ɓoye ta kallo. Ba ta ce komai ba ta kira Mansi. Da farin ciki suka fara waya da Mansi, aka ba ta Mimi suka gaisa da gwalantinta. Shi ma I'm sure suka gaisa da Mansi da Mimi. Kamar kullum Mansi ta tambaye shi akwai wata damuwa, sai ya ce a'a. Sai ta ce, "Zan aiko muku da sako a account. Allah ya muku albarka." Suka amsa da amin. Fitowa Labiba ta yi, idan ta kan wata wata ta jingina daga faɗin Z, gaban ta ya yanke ya faɗi, zuciyarta ta fara dukan uku uku. An ta sai da ke bayan ta ƙarasa fitowa daga ɗakin, inda Labiba take ta kalla. Inda Labiba take kallo ta fi da kallo. Amira da Sabit ne suka fito su ma. Hayanesa ta sa Dalo da Zaid mai kallon su ga gidan Malam Muhammad. Da sauri Dalo ta miƙe da fara'a a fuskarta, ta tsallaka zuwa gidan. Labiba kam ta haɗe gida sama da ta ƙasa. Wace ce kuma wannan? Ita ce Yasmin ko? Me za ta zo yi? Kafin ta ankara ta ji muryar Dalona, "Allah sarki Amira da Sabit, na yi missing ɗinku." Labiba ta waiga ga Sabit da Amira jikin budurwa Zaid. Su ko sai daɗi suke ji suna murna. Labiba ji take kamar ta binciko yaranta. "Sadi, ya kike kwana biyu?" Dalo ta ce, "Allah sarki an ta Asiya, ina kwana? Lafiya lauya kuke?" "Wallahi lafiya kalau." Ta juya ga Labiba da murmushi a fuskarta ta ce, "Ina kwana?" Labiba fuskar murtuke ta rausar da kanta kamar bata ji ba. Dalo kan bata lura ba ta juya ga Anta Asiya tana tambayar ta ina baban sa Amira. Bai daɗe da fita ba, Maraɗi zai je. Abin da Labiba ta yi tsafkan idan Zaid sai ya ji haushi. Wato fushin da ake da shi ya shafi kanwar shi ko? Anta Asiya ta ce, "Yanzu Sadiya zumunci yayi wuya. Kina nan ba kya leƙuwa duk tsawon shekarun nan? Tunda mun ta ban unguwan nan ban ƙara ganin ki ba Sadiya. Sai dai baban Amira ya ce min yana ganin dan makaho a hanya ko masallaci." Dan yaƙi Dalo ta ce, "Anta Asiya wallahi ba inda nake zuwa. Ina gida ko da yaushe. Baba ya hana ni fita, ya sa tsaro a kaina. Inda ne kandi ko bakin gate bana zuwa wallahi. Kin san yadda abubuwan suke. Wallahi ko kunya zai bana zuwa, shi ke zuwa inda nake. Ni na ma fi son zaman ɗaki. Kin san komai Anta Asi. Amma da na san bangonan ya rushe ai wallahi da zan dinga zuwa ana gaisawa. Sai yanzu fa da na zo gunya zai na ga wai ashe bango ya rushe." Anta Asiya ta jinjina kai cike da tausayin Dalo ta ce, "Na san komai Sadi, ba wani abu, ku ci gaba da haƙuri, mahakurci mawadaci." Yaƙi mai kamar kuka Dalo ta ce, "Bari in koma kafin ya zama wani abu. Sai an ji ku." Ta kalli Bibi da ke daskare lokacin da ta fahimci Dalo ita ce kanwar Zaid. Wanda kishi? Eh, kishi ya hana gane wace ce.
Anta Asiya, ban gane wannan ba. Anta Asiya ta ce, Labiba ce kanwar baban Amira. Karatu take a poli. Dado ta ce, ayya, Allah ya ba da sa'a, sai an ji ku. Labiba ta saka mata murmushi mai ƙayatarwa, ta da na sanar rashin amsa gaisuwarta. Tana so ta samu lokaci da Dalo, tana so su saba. Ashe haka take, tana kama da Zaidinta. Sanda take ma Zaidi ya shafi Dalo, so sai ta ji tana ƙaunar ƙanwar masoyi. Sauri sauri gudu gudu Dalo ta koma inda Zaidi yake. Har yanzu yana nan tsaye inda ta bar shi. Hannu ya daga ma Anta Asiya da yaranta, su ma suka daga mai hannu. Ya ga Labiba ya riƙo hannun Dalo ce, "Oya, wuce ciki kafin baba ya tashi ya ga baki ana. Kin yi breakfast?" Ta girgiza kai, "A'a." Ya ce, "Bari in je in siyo mana ƙosai. Ki dafa mana tea sai mu sha da bread da ƙosai." Ta ce, "Okay yaya, bari in je kafin ka dawo." Ɗaki ya shiga, ita kuma ta wuce cikin gida. Sai gashi ya fito kuma dukkan idan Labiba. A kicin ta iske Anta Asi tana ta haɗa tea a ƙaton jug. Kafin ta yi magana ta ce, "Labiba, ke ce ke ta son ganin ɗan makaho, to wancan shine ɗan makaho." Wani murmushi dai ta ce, "Anti, ashe wannan ita ce ƙanwar ɗan makaho kenan." "Eh Labi, ita ce Sadiya." Kai, Allah ya isan su, wallahi ta yi baki ta rami, baiwa Allah. Anti, me yasa ba ki shiga gidan? Anti Asiya ta zaro ido ta ce, "Ni Labiba, ni gidan Alhaji Zaki, wurin wa? Wurin Hajiya Shafa? To har gobe ban san kamannin matar ba. Ko mun haɗu bai wuce ran da aka saki Mansifa da duk ƴan unguwa suka shiga gidan, amma wallahi ba zan iya shaida ta ba. To wannan mata annamimiya me zan je mata? Mata da bata tsoron Allah. Ba abin da zan je yi gidanta wallahi." Labiba ta jinjina kai ta ce, "Haka ne? Amma zumunci ai daban yake. Inda kai zaman kirki da Mansi ya ci a ce ba ku hukuntar da 'ya'yanta ba. Kamata ya ce kuna duba yaranta, musamman ma Sadiya da take mace." Kallo ɗayan ta asite mata, ta juya ta ci gaba da motsa siga. Wani sa'in Labiba ba ta ganewa kamar mai jin magana ta gwiwa. Labiba ma shiru tai, tana tunanin yanayin da ta gani a idan masoyi ɗazu. Sai dai ta kira Labiba ta ki ɗagawa tana gani, shi kuma duk inda ran shi yake ya ɓaci. Wai me haka? Wai dan me zai dinga kiranta? Me yasa ma ya damu? Don uwarta dan ta ga yana bibiyar ta shine za ta dinga ja mishi aji? Murmushi ya sabace mishi ba tare da ya sani ba. Aji, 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 ajin kenan? Fushi ta wai dama? Haka ne? Ko kuma wani abin ne? Tsaki ya jefar da wai tare da kwance kullun wal ya hau zuƙa. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 13. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba like, comment na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.